Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi zazzafan martani ga Shugaba Tinubu, inda ya zarge shi da ƙoƙarin goga masa baƙin fenti da karkatar da tarihi da kuma cune irin na siyasa saboda matsin lamba da Atikun ya ce Shugaba Tinubu na samu daga 'yan Najeriya. A cikin wata sanarwa da aka fitar a madadinsa ta hannun hadiminsa kan harkokin yaɗa labarai Phrank Shaibu, Atiku Abubakar ya bayyana kalaman Tinubu na baya-bayan nan a matsayin wani ƙoƙari na goga masa kashin kaji da ke nuna wata alama ta gazawa da mantuwa a tarihi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce ya yi mamakin yadda shugaban ƙasa da ake yawan tambaya kan takardunsa zai yi ƙoƙarin ɓata sunan wasu da ke da cikakken tarihin hidimtawa jama'a. Martanin ya kuma kare rawar da Atiku Abubakar ya ce ya taka a gyaran tattalin arzikin Najeriya, inda ya kawo waɗansu sunayen kamfanoni a matsayin hujjar nasarar shirin sayar da kadarorin gwamnati da ya jagoranta. Ɓangaren Atiku Abubakar ɗin dai ya kuma soki salon kalaman Shugaba Tinubu, yana mai cewa yadda shugaban ke amfani da izgili na nuna wata matsala ta shugabanci. A ƙarshe, sanarwar ta jaddada cewa tarihin Atiku Abubakar a fili yake kuma ana iya kare shi, tare da cewa har yanzu akwai tambayoyi daga jama'a kan bayanan shugaban ƙasar da ba a warware su ba. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.